أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, wato Sunna TV, leƙa gidan kowa. A wannan fili namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu kamar yadda muka saba yau da gobe. Fili Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare fili ne wanda muke kukutsawa lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo domin ɗebo bayanai wanda zai amfana da al'umma ta fanni daban-daban. Saboda al'umma mu ta zama nagartacciya wanda za a alfahari da ita, duba da irin matsalolin da muke samu yanzu a cikin al'umma. Kamar in ba mai kallo da sauraro bai manta ba, satuttuka da suka gabata, watan sati 3, mun gayyato shugaban wata ƙungiya, watan ISWAP, wanda aka ambace shi da Ihsan Zakat and Waqaf, wanda mun yi bayanai daban-daban da ita. Cikin bayanan da muka yi, mun yi bayanai ne akan abin da ake samu sakaci na aurarrakin mata da yawa wanda yake mutuwa, yadda ake sake yara su zama ba su da tarbiyya, an sake su sakaka, a sace su, a'a su koyi shaye-shaye, su koyi abubuwa da dama wanda su ne za su girma su zama kuma manyan al'umma, ko kuma ce su zama matasan al'umma. Ƙarshe a zo ana samun matsala. Wannan dalilin ta ba mu shawarwari akan ya kamata a riƙa musu wani training na musamman. Mun sani cewa a garin Bauchi akwai inda mata da yawa suke ƙoƙari wajen yi wa 'yan mata, matan aure, zaurawa training kafin a aurar da su. A cikin wayannan ƙungiyoyi muna da Mu'assasatu Mar'atu Saliha, akwai kuma Ummul Muminina Women Development Center da kuma sauransu. Yau dai mun samu bakoncin Malama Hauwa Abdullahi Marafa, wanda ta yi tattaki domin ta zo ta ba mu gudumawa. Abin da zai baku sha'awa shine kamar yadda wancan shugaba na ISWAP ta yi bayani cewa ƙungiyoyi ne suka haɗu suka yi wannan a organization ɗin ISWAP ɗin. To ita ma tana daga cikin gaggan wannan organization ɗin ISWAP ɗin, kuma mun gayyato ta. Yau muna tare da Hajiya Malama Hauwa'u Abdullahi Marafa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa Alhamdulillah.
Barka da isowa. Kin zo lafiya?
Lafiya.
Ya iyalan, ya ƙoƙari?
Kowa lafiya, muna godiya Alhamdulillah.
Ya hidiman jama'a kuma? To Allah ya saka da alkhairi da amsa gayyatar mu.
Amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya biya, Allah ya biya. Yau muna so mu yi tambaya ne. Wannan ƙungiyar ake ambace shi da Ummul Muminina Women Development Center. Ummul Muminina nan yaushe aka kafa ta?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Yan uwa masu sauraron wannan shiri mai albarka, Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, ina farin cikin saduwa da ku. Allah ya haɗa mu cikin alkhairorin abin da za mu faɗi, ya kuma taimake mu ya samu mu yi amfani da shi.
Amin, amin, amin.
Da farko, tambayan da kika yi akan ƙungiya da na buɗe mai suna Ummul Muminina Women Development Center. Mun kafa ta shekara 4 da suka wuce, tun watan July 2020. Yanzu wajen shekara 4 kenan da izinin Ubangiji da kafa ta. Insha Allahu wannan sashin tana nan a bayan makarantar Nasarawa, kusa da asibitin Shifa. Na nan signboard ɗinmu yana kusa da wurin, da kuma ganin ayyukan da muke aiwatarwa a wannan wurin.
To masha Allah, masha Allah ya taimaka. Wani irin ayyuka kuke aiwatarwa a wannan organization?
Alhamdulillah, muna aiwatar da ayyuka da dama. Akwai sashi-sashi wanda muka kasa shi wajen sashi guda uku. Farko, na duba environment ɗin da muke, har yanzu akwai mata waɗanda ba su iya karatu da rubutu ba. Basic literacy kenan, yaƙi da jahilci.
Yaƙi da jahilci.
So sai na fara buɗe aji musu domin su koyi karatu. Sashi na farko kenan. A cikin wata 3 da izinin Ubangiji na yaye ɗalibai sun iya karatu, sun iya rubutu, duk wani karatun Hausa a cikin wannan wata 3 sun iya.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Masha Allah.
Gani da 'ya'yansu sukan yi shekara 6 primary 1 to 6, amma ba su iya abin da suka iya ba a cikin wata shekara 6, amma a wata 3 iyayen sun iya.
Alhamdulillah.
So kun ga kenan akwai an ci gaba.
An ci gaba, an ci riba.
Sashi da ɗaya kenan daga ciki. Sashi na biyu shine akwai koyan sana'o'i. Ganin cewa matan ba su da abubuwan yi, sai muka buɗe wani sashi wanda za su koyi sana'o'i kamar ɗinki, girke-girke, sannan kuma koyan ɗinkin shi kansa ya kasu kashi uku. Akwai ɗinkin kaya na mata.
Akwai kuma ɗinki baby gowns, akwai ɗinkin bedsheets, wannan sashi kenan. Akwai kuma skills na hannu, abubuwan decoration wanda ake mammanna shi, yara suna yin sa, matasa especially. Sannan akwai foot mat wanda ake sa shi a bakin ƙofa. To yanzu har mun ci gaba muna yin sallaya wanda in an yi shi za a iya yin sallah a kan shi. Duk yara in suka koye shi yana yin zai iya musu amfani.
Sosai.
Wannan sashi kenan, kashi uku kenan da muka kasa kashi biyu.
Na ɗinki kenan.
Na uku, na skills.
Eh, skill acquisition.
Yawa, acquisition. Sannan sashi na uku shine ba da gudumawa, guidance and counseling wasu kansu 'yan mata, youth, domin yana cikin aims and objectives namu cewa a riƙa ba su career talks da kuma health talk, yadda za su al'amarin lafiyansu lokacin da za su fara al'ada, za su yi kula da kansu, me ya kamata su yi, me ya kamata su bari. Sannan kuma lokacin da za su fara mu'amala da Ma'aurata, yaya za a yi su fuskanci wanda suke son su, son su ne na gaskiya ko kuma a'a wanda ba son su suke na gaskiya ba.
ma'aurata.
To mukan tara su time to time, waɗanda ma ba su kai su yi auren ba tukunna. Mu nakan fara daga shekaru 14 ya yi sama. So kin ga shekara 14 a namu dai kam yanzu bata kai lokacin da za ta fara abu ba.
Sosai.
Wallahi wasu dai suna yi, to amma mukan gaya musu tunda akwai stage inda za su zo su kai. Kafin ta kai din mukan gaya mata in lokacin yayi ga abin da za ta yi, ga irin namijin da za ta yi magana da shi, ga yadda ya kamata ta yi. Akalla kafin lokacin ya zo mata ta san abin da take ciki. So wayannan sashi guda uku kenan tukunna, amma akwai wasu sashunan gaba kaɗan in Allah da za mu buɗe a wannan ƙungiya.
Za mu yi magana. To yanzu kaman yaƙi da jahilci, kun tunda kun sallami ɗalibai, kun sake ɗeban wasu?
Mun sake iban wasu gaba na biyu.
Yawa, gaba na biyu kenan.
Gaba na
Shi kuma sana'o'in yanzu kuna da kaman ɗalibai guda nawa?
Sana'o'i yanzu muna a hutun nan mun samu ɗalibai wajen guda 16.
Eh, saboda hutu.
Eh, saboda hutu.
Kin gani a maimakon a yi zaman banza.
Yawa, so amma yanzu da yake za a koma hutu, still mu da yake mun yaye su, za mu sake ci gaba ma wa'inda akalla sun gama JS kafin su samu admission, ko kuma sun gama secondary ba su samu makarantar university na gaba ba. So maimakon su zauna haka Za su je, yawwa.
Ko kuma sun gama JSC, za su je SS1.
To wannan dan period din ba ma so su yi zaman kawai ba tare da wani abin yi ba. So yanzu muna shirin za mu ebe su su zamo sun shigo cikin wannan abin da za
Idan masu kallo da sauraro ba su manta ba, hirar da muka yi da Malama Halima ta gaya mana cikin tsaikon da ake samu na zamantakewa wanda ake kai komo a kai, inda mata suke zama a wulakance. Ta yi magana kan rashin iya sana'o'i, wanda ta ba da shawara su riƙa koyon sana'a. Sana'a ko ba rana ɗaya ake koyon ta ba. Idan har yaran mu, ina kuka fito makaranta, ina za ku je islamiyya, ba a creating musu wani lokaci da za su koyi sana'a ba, akwai matsala. Wannan shi yasa dalilin da Malama Hauwa ta buɗe wannan center, saboda ita ma ta ba da nata gudumawa a cikin wannan environment da muke ciki. Wannan dalilin yasa yara yanzu mun san an yi tsawon hutu wanda ya ɗan fi wata ya ɗan yi tsayi, suka creating wannan. Anan an yi yaƙi da jahilci wa iyayen, su ma sun daɗa daɗin karatu. Yanzu an zo kuma an koya musu skills wanda su ma sun riƙe. Gobe in aka je ga karatun, in makaranta, in aikin gwamnati bai samu ba, ko kuma tana aikin gwamnati tana kuma ayyukan hannu tana kaiwa wanda za a samu riba. Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya na ji daɗin wannan bayani ƙwarai da gaske.
Amin ya Allah. Amin,
To su waye malaman da suke taimaka miki a wannan?
Na yi cikiyan malamai. Kin san yanzu in kana so ka ba da ilimi, at least kana neman wanda yake da kwarewa a wannan sashen.
Sosai.
Akwai wanda suka kawo takardu ko sun ɗauka da yake yaƙi da jahilci ne ribibi. To amma gaskiya na samu masu NCE da kuma har wanda take da degree a education wanda bata samu aiki ba. So sai ta zo tana contributing, duk da dai volunteering ne muke yi, ba a yi ƙarfin da za mu biya su albashi mai tsoka ba. Amma mun samu haɗin kansu suna koyarwa, masu NCE guda biyu da kuma ita mai education guda ɗaya wanda ta yi primary education. Sai kuma su kansu fannin masu skills, kowane skills ɗin nan da na ƙirga miki cewa akwai wanda take heading ɗinsa. Kuma na yi iya ƙoƙari in samu mutum biyu saboda sha'ani na yau, mata in ka ɗauka gobe ɗana ba lafiya da sauransu. So in ɗaya ba ta nan, ɗaya tana nan za ta taimaka.
Haka ne.
To haka yake taimakawa gudanar da wannan.
Allah ya saka, Allah ya saka. To yanzu cikin wannan da na ke magana akan guidance and counseling, wato yadda ake tsari mai ya mace ko kuma namiji, amma dai wannan mata muke magana, yadda za a je a sa mace ta zama nagartacciya a gidan auratayya. To wa kuka samu kuma su a nan?
To alhamdulillah, muna da, kamar yadda kika ce, muna da ƙungiyoyi masu irin wayannan counseling ɗin. Muna da Ibadur Rahman. Tuntunin dama muna da haɗaka da su.
Muna da ƙungiya na Muwaddi. Akwai kuma malamai dai da muka samu wanda muke tafiya da su. Akwai Malama Rabi'a, akwai ita Hauwa Sa'id, akwai kuma Malama Khadija wanda take sunna, ai, wanda take Nisa'u Sunna. So mun dai haɗu muke wa'annan counseling da su. To.
To yanzu misali, kamar idan kuka samu ya tunda counseling ne, idan aka ce sai na kamar ana da wani da cikin matsalolin da muke samu shine babu kamar wanda muka san suna counseling maza. Domin abin da muka fahimta cewa cikin matsalolin da ake samu shine sai a samu mata za a yi musu aure, kiga iyaye sun damu, sun ɗauke su, sun kai su, an je an musu training, an koya musu kwalliya, an koya musu girki, an koya musu magana, ana ta fama. Wata sai ki ɗauka wata 6 ana kai komo, wata har fiye da wata 6, wata ƙasa da wata 6 ana kai komo. To ku ba ku yi tunani, ko da yake yanzu kuka fara, ba ku yi tunanin cewa a buɗe na maza saboda abin ya zama daidai ba? Idan aka je, namijin da zai riƙe mace, ya riƙe ta, ya ciyar da ita, ya sha da ita, ya masa sutura, shine shugaban gida, shi bai samu wani special training akan wannan ba. Kawai sai aka ɗauka, kawai sai aka ce kawai mace ne wanda take ƙarƙashinsa, ita ne za a je a mata training. To ya za a yi balancing?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kika min, malama. Domin tun da muka buɗe wannan darasi na counseling, gaskiya masu saurare, zan iya gaya musu cewa virtually na tashi a wani sashi na ƙasan nan, yanda na ga suke aiwatar da abubuwansu na tafiyar da aure, za a sa mace ne da namiji, za su kai wata 3 stage by stage ne da a yi, a zaunar da mace nan, a nan namiji, me wani kala kika san ya fi so, ke kuma wani irin abinci take so, wani me yake bata mata rai.
Sosai.
Kowa dai sai an fahimci juna, ana rubuta domin a kiyaye abin da ake so da abin da ba a so. So al'amuransu sai na ga aurensu yana ƙarko, yana tafiya yadda ya kamata. Bayan dawowa na nan sai na ga abun ba haka ba ne. Matan kawai ake ta ba su Training, kuma suna ɗauka, amma ana shiga gidan mijin sai ka ga Ta yi abun sai matsala.
training. Sai matsala.
Ta ce ita an ce ta yi tsafta, ta yi, shi kuma ya kasa yin tsafta. An ce ta riƙa sa turare, ta sa, shi kuma baya sawa. Abubuwa dai daban daban wanda matan suke yawan complain din shi. So gaskiya hankali na ya tashi a irin wa'annan abubuwa, sai na leƙa garin Bauchi wa irin da suke irin wa'annan abubuwa duka, sai na ga cewa counseling din duka na mata ne.
Duka kam na mata ne.
Duka na mata ne. Sai muka haɗu mu da ƙungiyoyin da muke, especially Ibadur Rahman, Sister Hauwa Sa'id, sai muka je mun yi wani training na counseling a wani wuri. Sai nake cewa, to me zai hana mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu ne mu yi tunani ya za a yi mazan nan su shigo cikin wannan tafiya, ko da malamanmu ko kuma a'a wasu sashi na matasanmu na sunna, ya kamata a ce sun haɗu su ma suna ba da irin wannan training wa 'yan uwansu maza.
Haka ne.
Duk yadda mace kika sa fahimci namiji, amma shi namijin ya fi ki sanin kansa.
Haka ne.
Ya fi ki sanin me yake so, me baya so. Unlike ke ki suspecting cewa abu kaza ne baya so, in ya gaya miki duk zaki sani. So mun fara wannan tunani so far yanzu haka, kuma mun samu haɗin kan wasu daga cikin malamai a jihar Bauchi, suna ta ƙoƙarin yadda za a haɗa mu da irin wa'annan ƙungiyoyi na maza, su ma su shigo cikin tafiya.
To gaskiya al'amari, ni sai ina gani shawarar da zan bayar, me yasa kamar yadda za ku yi, tunda ku iyaye ne, iyaye ne mata, idan kamar za a yi auren yarinya, misali in za a yi auren yarinya, ko da a ce kwana ɗaya ne ya rage, kwana ɗaya ne ya rage a ta gama training ɗinku, me yasa ba za ku iya gayyatan wanda zai aure ta ba?
Malama, kina ga kwana ɗaya, is it enough? Ita yarinyar kin ba ta training na watanni, shi a rana ɗaya, ina ga kaman abin da ke so a aiwatar ba zai samu ba.
To barin tambaye ki wani abu. Yanzu kwata-kwata muna magana cewa babu. Idan Allah subhanahu wataala ya sa za a samu awa 1, awa 2, ya zo ya zauna a gaya masa wasu basics, ya gani cewa akwai wani foundation ɗin rayuwa da ya kamata, ina ganin gobe idan aka samu wani matsala zai san cewa ashe akwai matsala, akwai wata uwa da zai iya kiranta an samu matsala. Kuma inda matar ta yarda da ke a matsayin ki na uwa wanda kika mata training, idan ta ɗauki waya ta kira ki ko ta ce mu kira malama wance mun samu wanda iyaye ba za su ji ba, ke a matsayin ki wanda professional ce a wannan aspect din aka kira ki, ina ga an rage wani abu.
Malama, Bahaushe ya ce wai da babu gara ba daɗi ko?
Eh, da babu.
Wai ina nufin da a ce ba a yin ba gara ko ƙaramin lokaci a
Yanzu kin ga ba a saba da shi ba. Idan yanzu muka samu maza 10 ko mu ce fiye da 10, wanda tunda na san 'yan mata suna zuwa da yawa, wata ran za a yi 50, wata ran za a yi 100, wata ran za a yi fiye da haka. In aka samu misali 10, 20 mazan suka yadda suka zo, wannan gaya mu wannan, wata ranar idan za a yi za a ce kai ku je, mu ma wani zai iya cewa ni ma fa ina da Allah ya hore mu, bari mu taimaka wa wannan matan, a yi sashin maza, Nemo maza da za a musu. Ina ga kamar an ba da wani gudumawa.
Eh to, na ji daɗin wannan, shi ma shawara ne.
Sosai.
Ina ga tunda mun haɗa kwamiti da wajen za mu zartar da wayannan, muna iya karɓan wannan shawara naki domin mu ga samu changes a cikin abin da muke so mu aiwatar.
Domin abin da yasa nake faɗa, kin ga su maza ba irin mata ba ne. Kuma duba da irin society da muke ciki, duba da irin al'adar da muke ciki, zaki duba cewa za a gani kamar ana nema a yau namiji dole ya sheke da wannan lokacin da zai zauna. Shi yasa ne maganan awa 1, awa 2. Kin fahimce ni? Ita mace tana da wannan lokacin tunda ita Allah ya halicce ta da ruhin wannan auratayyan ne.
Ƙwarai da gaske.
Auratayyan shine gidan neman aljannanta. Akwai wannan ruhin a jikinta, to za ta iya haƙuri ta ɗauki duk darasin da za a mata.
Aljannanta, ƙwarai.
Shi ku namiji gab gab gab, zuciyar shi na wani guri. Idan aka ba shi ɗan kaɗan yau, ya ɗauki ɗan kaɗan, gobe da kanshi zai zo ya nema inda za a yi.
Gaskiya ne.
Misali, in aka samu matsala, kin gani, in aka ce a kira Malama Hauwa, ya san irin training ɗin da kika ba wa matar da ya aura, ya ɗauke ki uwa, yana gani, so yana da wurin da zai iya kai kukansa. Kin ga ke kuma kin samu ƙofa da za ki iya ba da shawara da ba sai an je an yaya tashi a gari, an je ana ta kai komo a gida, a zo a shiga tsakanin dangi suna faɗa ba. Ina gani kamar zai taimaka. Tunda yanzu kafin a ce za a nemo malamai, auren zai ci gaba da mutuwa ne.
Gaskiya.
Zai ci gaba da mutuwa.
Wanda kuma ba haka muke so ba.
Ba haka ake so ba. Kin gane wannan? To kin ga in aka ci gaba da kin ɗebo abin da zai taimaki al'umma sosai kuma, amma muna ɓangare ɗaya, su sauran kuma ba mu sanya nake ba.
Ba sa ba.
To in ma da ɗan taku ne kaɗan, in ma da ɗan taku ne, kin ga an samu wani abu. Sannan a shawara na biyu, ban tambaya da nake so yi nan gaba, ban sani ba ko na ci kamar kina maganar su colors, su waye waye waye, kamar in za a yi auren ya kuke yi? Kamar za ku fara karanta da su abin da addini ya ce game da auren tukuna kamar a shiga social aspect, ko kuma ya kuke?
Eh, ai dole addini shine ai ginshiki. Kamar yadda yawanci suna auren ne bisa kawai son zuciya, abin da raina yake so kawai shi nake so zan aura. Amma har yanzu mukan dasa musu cewa su fahimci cewa shi kansa auren ibada ne. Kuma ba aikin ibada da yake da sauƙi.
Haka ne.
Sai ka shige shi da niyan sawa a ranka cewa duk wani matsala za ka yi absorbing, za ka yi haƙuri da shi, matuƙar bai saɓa wa shari'a ba. Za a ƙirga abin da shari'a ta gindaya wa ita kanta mace wajen da za ta saukar da nauyin da Allah ya ɗaura mata a kan namiji. Shi kansa namijin in an samu haka, nauyinsa ya kamata shi ma ya san abin da Allah ya ɗora masa akan mace. So abin da yake damun mu ɗin shine idan za mu aurar da 'ya'ya mata, mukan zauna mu ce musu kar ki yi kaza, ki yi kaza, ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzansa ya ce, ga abin da ya kamata ki yi. Amma da wuya uwa ko uba ya ce wa ɗansa cewa to za ka yi aure.
Wani matsaloli kike gani aka fuskanta wajen aurar da 'ya'yanmu a yau? Wani matsaloli, ban zo maganar zaura ba tukunna, 'yan mata, wani matsaloli kike ga aka fi fuskanta tunda kuke karanta da su? Kuma na san kafin a fara shiga karatu za ku zauna ku tambaye su me yasa take son wanda za ta aura da abubuwa. Wani irin matsaloli kuke fuskanta wajen training din yaran nan?
Gaskiya yawanci waɗanda suka kai wani gaba suna so su yi aure, sai ki ga cewa iyayensu suke pushing ɗinsu cewa ke ƙanwanki ta yi aure, ƙawayenki duk sai dai ki je biki can, ki je can, ba wani wanda kika fito da shi. Uba ya matsa wa uwa cewa ya kamata wa ke tare da wani a fito da shi. Shi damuwarsa cewa ya sauke nauyin da ke kansa ko ma wane ne, ba tare da tsawaita bincike a san wane ne ba. Sai ka ga yarinya ta damu, ta ce kawai ya fito, babanta na neman shi.
Haka ne.
Ba za a tsawaita bincike ba, kawai sai a ce ya zo, an yi dan waye ne, ai dan gidan wane ne, amma watakila halinsa ba irin dan ina wane ba ne.
Kuma kin gani Malama Hauwa, cikin wannan masifa da ake samu shine idan baban ya azazzala, shi dama ba mijin aure ba ne, ba quality aure ba ne, ba standard aure ba ne.
Ƙwarai.
Idan ya azazzala shi, shi kuma sai zai ga kin matsu, daga nan sai fara kai ki lungu lungu, sako sako. Wani sai ki samu garin wannan ma ya yi ma 'yar mutane ciki ya gudu. Wani lokacin ya yi mu'amala da ita ya gudu, tunda ya ga kamar she's desperate, ta damu, tana son auren nan. Sai ki ga yawa sai ya fara cewa a'a, to in baki nuna min ina son ki ba kaza, baki nuna min ina son ki ba kaza. Ni dai abin da nake gani shine ba cikin abin da zan sake faɗa shine iyaye ya kamata a ja musu kunne. Wallahi ba dukan yayanmu ba ne za su yi aure. Ba duka ba ne. Duk yanda muka kai da abunmu ba duka ba ne. Kuma ba wai idan mace ta kama mutuncinsa ko namiji ya kama mutuncinsa, ba inda aka ce Allah ba zai bashi aljanna ba in yayi Allah
Ya tsira da ya bi dokokin Ubangiji, Haka ne.
yawa. Sannan kuma aljanna na rahmar Ubangiji ne, shine mai bayarwa. Amma yau karan ake cewa yau irin auren da babu ba daɗi ko
Da babu gara ba daɗi.
To wane shawara zaki ba mu iyaye maza da mata?
To a cikin wa'annan yana cikin abin da yake damun mu, ba 'ya'yan kaɗai ba, iyayen suna buƙatar a riƙa musu daura ko kuma in ce darasi na musamman wanda da su san cewa hakkin da Allah ya ɗora musu kawai ba su aurar da 'ya'ya ba ne kaɗai.
To Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Ba zan manta ba, akwai taro na IMWON da aka yi A nan Hajj Camp.
Na'am.
Wani malami da aka ba da tambayoyi, sai wata ta turo tambaya ta ce, "Malam, ina buƙatan addu'a.
Na'am.
Don Allah, ni dai na san kaina bani da matsala, amma yau shekara na 48 ban samu miji ba.
Allahu akbar. Allah sarki.
Don Allah malam, a sa ni cikin addu'a. Allah Ubangiji, kullum in na zo na ji ana wa'azin miji na gari, sai in ji abin yana sosa ni. So ina roƙo don Allah a taya ni da addu'a, miji na gari." Kin ga a bayaninta ta kare kanta yadda ta ce a yadda ta san kanta, kuma shekara 48 wataƙila Allah bai kaddara ta yi aure ba.
Allahu akbar. Allahu akbar. Haka ne.
So amma in iyayenta suka wargaza suka ce ta je ta yi, wataƙila a je a yi bayan da ake so ba.
Haka ne.
Kuma amma matuƙar ai aure ibada ne, amma akwai wanda ma auren ya sauka a kansu.
Tabbas.
An ƙirga mana su wanda ba za su iya cire hakkin ba, ba za su iya sauke hakkokin da aka ɗora musu ba, aure bai zama wajibi a kansu ba.
Sosai. Haka ne.
So amma damuwan da iyaye suke ta sa 'ya'yansu ciki na lalle su ga sun yi aure, wani ya ce ma sai na mutu ban ga auren wance ba, yaya za a yi? To yana sa 'ya'yan cikin wani hali. So a yanzu haka a shirin da muke bayan counseling din, muna wannan haɗakan da muke yi, muna so mu riƙa ba da daura time to time, training wasu kansu iyaye su riƙa haƙuri da addu'a zuwa lokacin da wai an ce God times is the best. Lokacin da Allah ya iban musu zai zo, sai ya zo musu cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi.
To bayan wannan
Kuma su jawo 'ya'yan kusa da su, su gwada musu ƙauna, su riƙa jin matsalolinsu, suna guiding ɗinsu.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Wani abu ne babba mai abu mun tura 'ya'yan, ƙawaye ne kawai suke guiding ɗinsu ko kuma abokai a waje.
Wannan gaskiya ne. Sosai.
Ki zauna 'yarki ta riƙa kwana a bayanki.
Sosai.
Ba isa ba ne a ce ɗakin ki daban na yanki ita kaɗai, kin sa mata waya kin barta ita kaɗai, ke kuma kina bacci ke irin wai zamani ne ko kuma lokaci ya abu.
Sosai. Sosai.
Ba ki manta mu a bayan iyayenmu muke kwana.
Sosai.
In ku uku ne haka za ku kwanta akan bayan gadon uwanku tana kallon ku. Ai kin sama ki saki chatting da daddare ko abu ba.
Sosai.
To amma yanzu kin barta baki san me take ba, sai wani abu yayi nisa a ce ya ta lalace da sauransu.
Sosai.
To su zamo mana ƙawaye, su zamo mana abokai, su zamo mana abin shawara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne malama.
Kada mu yarfe su a jiki ko da suna da aibi.
Gaskiya ne malama. Sosai. Sosai.
In baka matso da su ba za ka gane aibin ba.
To tambayar da nake so miki yanzu kuma shine, ko kuma shawarar da nake so a sake bawa iyaye a nan shine, wannan muna faɗan wayanda suke haɗa 'ya'yansu kenan da wanda bai dace ba. Akwai wani kuma da za su zo yake ko yarinya tana son aure. Ga mijin aure ya fito na kirki, ya fito gashi ana ganin shi mijin aure ya fito, alhamdulillah. Duk bincike ya nuna mutumin kirki ne, baba kuma ya ce dole sai ta yi boko. Ga ta kuma mata sun kasu iri iri, sai a zo a same ta kuma ga ta da sha'awa. Sa'an nan baba ya nace ya ce dole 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 sai ta yi wannan makarantar.
Sai ta yi makaranta.
To wannan kuma shine hatsarin rayuwa.
Ƙwarai da gaske.
Hatsarin rayuwa yanzu duniyar da muka shiga, wani irin shawara zaki ba mu irin wayannan iyayen in dai an samu nagartaccen miji da ya kamata yarinya ta yi wani shawara?
Wato malama, idan muka bi addini yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya zo mana da shi, ba za mu samu matsala ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah.
Annabi ya ba mu tsarin yadda za a nemi abokan zama.
Na'am.
Matukar ya zo da sharuɗan da Allah ya ce a duba su.
Na'am.
Ya kamata cewa an duba su kuma a ga cewa ya cancanci a yi auren, ko da shekara sha nawa ta kai, ya kamata a aurar da ita.
Tunda makaranta aure baya hana makaranta.
Tun da aure baya hana makaranta.
Tabbas.
Zan iya baki misali da kaina. Na
Malama Hauwa, zan barki a nan inda zaki ba labari da kanki, misali da kanki, in Allah ya da za mu ci gaba daga inda aka tsaya.
To shi kenan.
Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, leƙa gidan kowa, filin mu gudu tare mu tsira tare. Da fatan kuna bibiye da mu kamar da kuka san wannan fili fili ne na shiga lungu-lungu, sako-sako wajen tsakulo matsalolin rayuwa na yau da kullum. Kun ji Malama Hauwa inda ta yi mana maganan makarantar da take da shi domin taimakawa wanda sababbin wanda suke son sabon auratayya amma na mata, wanda tana da niyya malamai su ma su sa hannu, su sa kafa, su sa jikinsu a ciki, su nemo yadda za a riƙa karantar da 'ya'ya maza saboda auren ya yi balance. Ba zai yiwu a ce 'ya mace ita kaɗai ake karantarwa kullum kullum kullum, a riƙa nuna yatsa wa 'ya mace ba kullum. Kai miji da kake shugaba a gida, a ce kai kuma an barka haka sakaka, babu wani training. Kawai abin da kake ji shine yau ka sake wannan ta haifa biyu ka saka, ta haifa ɗaya ka saka, gobe ka saka, ka mai da mata kaman gwanjo. Idan an zo an samu matsala kuma ka ce mata kaza, mata kaza. Gaskiya ya kamata mu gyara. Da wanda nake cewa idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Allah Ubangiji ya ba mu ladan da yake cikin wannan tasha namu da kuma wannan fili namu. Kuskuren da muke, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah ya karɓa ya sa ayyukanmu na alkhairi. Da wannan nake cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.